Alaikum, ni da ɗalibata kashi na 14. Yana shiga ya tada motar ya kalli Hafsa ya ce, "Gidanmu zan je na kai ki, ki zauna sai zuwa jibi in Baba ya dawo. Dan mun yi waya da shi yanzu kuma ya amince mu je. Bayan mun isa zan kira shi sai ku yi magana ko?" Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, "Ni dai yaya ina jin kunya, ba zan je ba. Ka bari na je gun Fatima mana." Murmushi ya ce, "Ai su Fatima ba sa gari shi yasa, kuma momin tawa kike jin kunya?" Sunkuyar da kanta ta yi tana murmushi ta ce, "Wai yaya ina ka je har kwana 10 ban ganka ba?" A hankali ya ce, "Na yi tafiya Lagos ne daddy na ya tura ni, kuma jiya na dawo da dare, yau kuma na ji ina son in ganki shine na zo na tarar da abin da ya faru." A hankali ta ce, "Yaya na gode so." Da sauri ya ce, "Babu godiya tsakaninmu, ki daina min godiya." Murmushi ta yi ta ce, "Ka cancanci hakan yaya. Amma Sa'ada na gida?" Murmushi ya ce, "Eh tana gida, na san za ta yi murna da ganinki, amma zan ce wa momi kunyar ta ma kike ji." Turo baki ta yi gaba, a hankali ya ce, "Sai na murɗe wannan bakin da kike turowa gaba." Dariya Hafsa ta yi ta ce, "Tab baka iyawa." Kwafa ya ce, "Haba yarinya, zan kama ki ne, kin raina ni ko?" Daidai nan suka iso gidansu, ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa gate ya yi fakin. Hafsa ji ta yi gabanta ya faɗi, haka ta daure ta fito sai tsokanar ta yake, amma ta ƙi kula sa. Yana gaba tana biye da shi suka shiga falon gidan. Suna shiga sai Aliyu ya sallama suka sami Momi da Sa'ada zaune. Sai Mubarak da Zakiya abbansa ya aiko sa gun daɗin su sa Aliyu. Ya sami daɗi baya nan. Cikin fara'a Momi ta amsa sallamar kafin ta sake magana ta ga wata kyakkyawar yarinya ta biyo bayan sa Aliyu. Murmushi Momi ta ce, "Baƙuwa muka yi." Ai da gudu Sa'ada ta zo ta yi hugging ɗin Hafsa tana dariya haɗe da cewa, "Oyoyo my friend." Shi kuwa Mubarak mutuwar zaune ya ganin wannan sura ta Hafsa mai ɗaukar hankali. Sa'ada ta kalli Momi ta ce, "Momi, wannan ce Hafsa." Da sauri Hafsa ta zube ƙasa tana gaida Momi, ta amsa cikin sakin fuska haɗe da ƙura ma Hafsa ido tana tuna kamar ta santa ko wani mai kama da ita. Shi kuma sai Aliyu zama ya gefen kujera yana mai jin daɗin yadda Hafsa ta girmama mahaifiyarsa, kuma ita ma Momi ta karɓe ta da hannu biyu. Gefen da Mubarak yake ya kalla dan sai yanzu ya lura da shi ma, kawai ya ga ya ƙure Hafsa da ido yana mata kallon ƙurulla. Wani mugun tsaki sa Aliyu ya ja wanda bai san lokacin da ya sa ba, hakan ya dawo da Mubarak hayyacinsa ya daina kallon Hafsa. Cikin in'ina ya ce, "Yaya barka da wuni." Wani irin kallo sa Aliyu ya yi masa, a taƙaice ya ce, "Lafiya." Nan Mubarak ya kalli Momi ya ce, "Na tafi Momi, zan sanar da Abba. Dadi baya nan." Nan Momi ta ce, "Okay, ka gaida 'yan gidan." Nan ya fita sumsum. Momi ta kalli Sa'ada ta ce, "Ba za ki kawo baƙuwar komai ba?" Da sauri ta ce, "A'a Momi, yanzu zan kawo mata drinks." Momi ta ce, "Oh Hafsa, ki saki jikinki, kin ji nan gidanku ne, na ga sai kunya kike ji." Sa Aliyu ya ce, "Momi haka take fa. Yanzu ma wai kunya take ji ba za ta zo ba." Murmushi Momi ta yi, har cikin zuciyarta ta ji ƙaunar Hafsa don ta lura yarinyar na da tarbiyya da kunya haɗe da kawaici. Kallon Sa'ada ta ce, "Auta, ku je da Hafsa ɗakin ki ta huta sai ku zo mu yi lunch." Nan Sa'ada ta ce, "To." Ta kama hannun Hafsa suka miƙe, ko da za su wuce sai da Hafsa ta saci kallon sa Aliyu. Ai ko shi ma ya saci kallonta, suka haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya haɗe da wani class smile. Abin da ba su sani ba duk Momi na lura da su, kuma ta gane sa Aliyu da Hafsa suna son junansu. Dalilin da yasa ta ce wasu Hafsa su koma ɗakin Sa'ada don ta tambaye su me yake tsakaninsa da Hafsa, don tana kwaɗaita masa aurenta saboda yarinyar na da kamun kai. Bayan su Sa'ada sun bar gun, Momi ta kalli sa Aliyu ta ce, "Babana, me ke tsakaninka da wannan yarinya kuma wace ce ita?" A hankali sa Aliyu ya yi gyaran murya ya fara ba Momi labarin Hafsa tun daga farko har zuwa yanzu da ya sa da kuma dalilin da ya sa ya kawo ta gidan. Bai aune ba ya ga Momi na hawaye saboda tsabar tausayin Hafsa. A hankali ta ce, "Insha Allah za a ga mahaifiyarta, kuma Laure aniyarta za ta bi ta. Gara da ka kawo ta nan sai ta zauna har babanta ya dawo." Sa Aliyu ya ce, "Eh Momi, ai an kusa ma komawa hutu, nan da saura kwana 7 su koma." Momi ta ce, "Allah ya kai mu lafiya. Amma babana, kuna soyayya da Hafsa ko?" Da sauri ya ɗan zara ido ya ce, "Haba dai Momi, ɗaliba ta ce fa, Allah ya kiyaye. Ni ban ma san ya so yake ba." Murmushi kawai Momi ta yi bata ce komai ba, don ta lura sa Aliyu bai san ya faɗa tarkon su ba, shi yasa yake haka. Amma za ta saka masa ido ta ga iya gudun sa. Kallon ta sa Aliyu ya ce, "Momi, bari na je na yi wanka." "Okay" kawai ta ce. A mamakin ta sai ta ga ya nufi part ɗin Sa'ada. Da sauri ta ce, "Babana, kai da zaka wanka ina kuma zaka?" Waiguwa yana ɗan sosa ƙeya ya ce, Am dama Zan sanar da Hafsa zan shiga ciki, kada ta ji ni shiru ta yi ta nema na ko kuma ta yi ku. Saurin yin shiru ya yi don yana neman yin suɓutar baki. Momi da ta guntse dariya da ta zo mata ta ce, ai ba za ta neme ka ba tunda sun saba da Sa'ada. Bai ce komai ba, sumsum ya yi part ɗinsa. Ɓangaren Sa'ada da Hafsa kuwa sun baje kan gadon Sa'ada suna fira abinsu. Can Sa'ada ta ce ta haɗa ma Hafsa ruwan wanka, ta ce, "Sis, je ki wanka." Bayan ta fito, Sa'ada ta fito mata da black Arabian gown ta saka. Wow! Sai Hafsa ta yi kamar Balarabiya. Sa'ada sai wasa ta take haɗe da koɗa kyawun da ta yi. Can Sa'ada ta ce, "Na so a ce Daddy na yana gari kika zo wallahi, dan ina bashi labarin ina da ƙawa Hafsa." Murmushi Hafsa ta yi ta ce, "Allah sarki." Daidai nan Momi ta shigo ta ce, "Yara na, ku zo mu yi lunch." Ta kalli Hafsa haɗe da kama hannunta ta ce, "'Yata, ki daina jin kunyata, kin ji? Ki ɗauke ni tamkar mamanki, kin ji ko?" A hankali Hafsa ta ce, "To." Nan suka fito suka nufi dining area. A can suka sami Sa Aliyu ya sha ƙananun kaya, kyawunsa da kamalarsa sun sake bayyana a tare da shi. Murmushi ya kalli Momi ya ce, "Oh Momi, na ga baki wani damu da ni ba, ta su Hafsa da Sa'ada kawai kike." Murmushi Momi ta ce, "A'a, ta ‘'ya'yana nake mana, kai ai ka zama tsohon yayi." Sa'ada da Hafsa suka yi dariya a tare. Turnuƙe fuska Sa Aliyu ya ce, "Kai, ina wasa da ku ne wallahi, in na riƙe yarinya za ta gaya musu." Hafsa ta faki idon su Momi ta yi wa Sa Aliyu gwalo. Kallon ta ya nuna kansa wai da shi take, ɗaga kanta ta yi alamar eh, kwafa ya mata alamar zai kama ta ne. Duk abin da suke Momi na lura da su, ta dai share ne. Nan suka zauna, Sa'ada ta yi serving ɗinsu suka fara cin abinci, Hafsa na ci a kunyace. Sa Aliyu ne ya ƙara tura ƙafarsa ƙarƙashin tebul ɗin, kasancewar suna facing juna da Hafsa, ya take mata ƙafa da ƙafarsa mai takalmin sawu a ciki. Wani mugun zafi ta ji har za ta fasa ihu ta tuna inda take, sai ta yi shiru ta ɗan rintsa ido alamar tana jin zafi. Shi kuwa Sa Aliyu murmushin mugunta kawai yake, yana satar kallon Hafsa. Ita kuwa ta ɗauka wani abu ne ya datse mata ƙafa. Ganin Sa Aliyu yana murmushi kuma ita yake kallo yasa ta gane shi ne. Farkar idon su Momi ta ta galla masa harara. Ƙara take ƙafa yayi, da ido take ba su haƙuri, sai can ya ɗaga, dama ya janye ƙafarsa. Ita kuwa ta murguɗa masa baki haɗe da hararsa, ta haɗa ƙafafuwanta yadda ba zai sake take mata su ba. Nan Hafsa ta ce ta ƙoshi. Sa Aliyu ya ce, "Ai daman Momi haka take, ba ta son cin abinci sosai." Murmushi Momi ta ce, "Ƙilan dai baƙunta take mana." Nan Sa'ada ta ce ita ma ta ƙoshi. Ta ja Hafsa suka bar gun. Shi ma Sa Aliyu ya tashi ya tafi masjid. Zakiya ce a zaune kan gado a ɗakin ta tana jin waƙar music a wayarta. Mubarak ya shigo zaune kan gefen gado. Ya kalle ta ya ce, "Sis, ya sunan yarinyar da kika ga ya Aliyu da ita a shopping mall?" Da mamaki Zakiya ta kalle ta ce, "Yaya, lafiya?" Murmushi ya ce, "Ki amsa mun tambaya ta." Zakiya ta ce, "Sunanta Hafsa." Mubarak ya ce, "To na ganta yaya Aliyu yau a gidansu ya je da ita." Kutumar uba, Zakiya ta faɗa cikin ƙaraji. Murmushi Mubarak ya ce, "Menene abin tada jijiyar wuya? Ni yarinyar ta mun wallahi, dan ko ban same ta ba ina so in huta da ita, dan kalar skin ɗinta ya mun. Sai dai ina tsoron ya Aliyu wallahi, dan na ga kamar son ta yake." Wata muguwar dariya irin ta Basawa Zakiya ta yi ta ce, "Na ji daɗi da ta maka, dan na ɗauki alƙawari ko ta halin ƙaƙa sai na auri ya Aliyu. Ka bar min komai, zan bincike a kanta." Mubarak ya ce, "To shikenan, dan ni in zan aure ta ina so, in ko ba zan aure ta ba ina son in lashe zumarta." Wani mugun murmushi Zakiya ta yi ta ce, "Kada ka damu, ko sato ta sai mu yi mu nuna iyayenta kuɗi su aura maka ita, don ina tunanin ita 'yar talakawa ce." Nan Mubarak ya ce, "To shikenan." Ya fita. Da misalin ƙarfe 8 Sa Aliyu ya shigo falon gidansu ya sami Sa'ada zaune a falo. Ya ce, "Ina Momi da Hafsa?" Sa'ada ta ce, "Momi na ɗaki sallah take, ita kuma Hafsa tana ɗaki na tana game." Da sauri Sa Aliyu ya nufi ɗakin, yana shiga ya sami Hafsa tana game tana dariya. Kawai ta gansa kamar daga sama. Kusa da ita ya zauna ya kalle ta ya ce, "Wa na kama?" Shiru ta yi tana zara ido, can ta ce, "To ba kai ba ne kai ta take mun ƙafa?" Murmushi ya ce, Sai na gyara miki wannan bakin da kike turowa." A hankali ta ce, "Yauwa yaya, kira mun baba mu gaisa, sai ka bani in yi game da wayarka." Kallonta ya ce, "Ba zan kira ba." Ai sai ta hau kukan shagwaɓa har da ita sai ya kira mata babanta. Sa Aliyu kuwa lunshe idanuwansa yayi a zuciyarsa yana cewa, "Ya salam." Sakamakon wani abu da yake ji ganin yadda Hafsa ke wannan shagwaɓar, ya lura akwai ƙurciya a tare da ita. A hankali Hafsa ta ce, "Bara na je na faɗa wa Momi ka ƙi kira min baba." Buɗe idon sai ya ce, Ai ba za ki iya ba, abin da kunyan Momin kike." Maraicewa ta yi tana lallaɓa sa, sannan ya kira baba.
Hafsa ta yi mamakin yadda Sa Aliyu ya saba da babanta, ganin yadda suke fira da shi. Sa Aliyu ya miƙa mata waya ya fita. Nan Hafsa suka sha fira da baba, ya yi mata nasiha ta yi haƙuri da rayuwa kuma ta riƙe mutuncinta, sannan suka yi sallama. Ta fito daga ɗakin don kai wa Sa Aliyu wayarsa. A falo ta same su har da Momi, nan ta je ta miƙa wa Sa Aliyu wayarsa, sai kallonta yake da idanunsa da suka canza kala. Momi ce ta ce su je a yi dinner. Hafsa ta ce ta ƙoshi. Wani kallo Sa Aliyu ya bi ta da shi ya ce, me kika ci da har kika ƙoshi? Sunkuyar da kanta ta ce, na sha fura gun Sa'ada ai. Girgiza kansa ya ce, ban yarda da fura za ta ƙosar da ke ba, oya mu je ki ci abinci. Murmushi Momi ta tana kallon su cikin burgewa da sha'awar su. Ta ce, kai babana ka cika takura, dole sai ta ci abincin ne? Kallon Hafsa ta ce, ‘'yata za ki ci ko kin ƙoshi? Hafsa ta saci kallon Sa Aliyu ta ga ya mata alamar in ta ce ta ƙoshi in ya kama ta za ta gaya musu. Ai da sauri ta ce, eh Momi zan ci. Murmushi Momi ta yi don ta lura da abin da Sa Aliyu ya nuna Hafsa. Dining area suka nufa, bayan sun zauna Momi ta yi serving ɗin kowa har suka gama, sannan suka yi sallama kowa ya wuce makwancinsa. Washe gari da misalin ƙarfe 6 Hafsa ce ta fito daga ɗakin Sa'ada, kasancewar bayan sun idar da sallah Sa'ada ta koma bacci, ita kuma ta kasa komawa don ta saba gidansu da an yi sallar asuba Laure za ta yi ta saka ta aiki. Sai zirga-zirga take, ba ta wai can falo ba ta fat ɗin Sa'ada, gashi tana son ganin Sa Aliyu kuma bata san inda yake ba. Momi da ke fat ɗinta ta ji motsin ya yi yawa ta fito, ta sami Hafsa zaune kan kafet ta yi shiru. A hankali Momi ta ce, ‘'yata ya dai? Da sauri Hafsa ta gaida ta, ita ma ta amsa fuska sake cike da walwala. Kan kujera Momi ta zauna ta ce, zo nan kin ji? Ba musu Hafsa ta je. Hannunta Momi ta kama ta zaunar da ita kusa da ita ta ce, ki faɗa min me kike so in dai kin ɗauke ni mamanki kin ji? A hankali Hafsa ta ce, ina yaya yake ban gan shi ba. Murmushi Momi ta ce, yana fat ɗinsa, ƙila bacci yake. Amma ai lokacin motsa jikinsa ya yi, yanzu kin gansa ya zo. In kuma za ki je ga kwana can, in kika bi har fat ɗinsa zai kai ki. Da sauri Hafsa ta ce, a'a Momi ba sai na je ba. Murmushi ta yi don ta san da ƙyar ta je, don ta lura yarinyar akwai tarbiyya da kamun kai. Can kuma Hafsa ta miƙe ta ce, Momi na tafi gun Sa'ada. Momi ta ce, to ‘'yata, nan ta nufi ɗakin. Kafin ta ida isa ta ji ƙanshin turarensa, da sauri ta juya suka yi 4 years da shi, yana sanye da kayan motsa jiki. Wani class smile ya sakar mata, ita ma ta yi masa. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, my Hafsa kin tashi lafiya? Turo baki ta ce lafiya, haɗe da dukawa ta gaida shi. Murmushi ya amsa ta da cewa, sarki rigima, to menene kike wani tura baki, gaya mun kin ji? A hankali ta ce, ba kai ba ne ban ganka ba sai yanzu. Kallonta ya ce, to sorry ina fat ɗina ai yanzu gani. Mu je ma ki raka ni gun exercise. Maƙe kafaɗa ta yi alamar a'a ba za ta je ba. Murmushi ya ce, shikenan za mu ɓata kuwa. Muryar Momi ya ji tana cewa, auta sai yanzu kika tashi har Hafsa ta riga ki tashi. Wata irin kunya Sa Aliyu ya ji, ita kuma Hafsa ta juya da gudu ta shige ɗakin Sa'ada. Shi ma ko kallon Momi bai yi ba sumsum ya wuce. Ita kuwa Momi murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, Allah ya sa kuna da rabon mallakar juna.
Nan Yaya Ahmad ya kira Baba ya sanar da shi komai da kuma taimakon da Sa Aliyu ya ma Hafsa.
Dan na ga Hafsa sai ta canza maka aƙida, gashi dama baka son raini, ita kuma tana girmama ka.
Nan Baba ya ta sa ma Sa Aliyu albarka da fatan gamawa da duniya lahiya.
Ko da za ta gaida shi sai da ta duƙa fa, ita ma har sun manta da tana gun. Amma zan ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Bayan su Hafsat da Sa'ada sun yi wanka suka yi breakfast, wanda Sa Aliyu bai zo ba don yana jin nauyin Momi, sai dai Sadiq, shi kuwa Kabir yana school. Nan Sa'ada ta ja Fatima suka wuce islamiyyar su. Sa Aliyu ne da ke kan gado ɗinsa ya ga fitar su ta window. Ba su jima da fita ba ya ji ƙarar an buɗe gate. Da sauri ya duba ya ga ko Sadiq zai fita da mota don an hana sa fita da mota. Ya yi ƙaranta a cewar Sa Aliyu. Kawai sai ya ga motar Mubarak ya yi fakin. Hakanan Sa Aliyu ya ji wani mugun faɗuwar gaba. Ya ji kuma bai yarda da zuwan Mubarak ba don ya san daga shi har Zakiya ba sa zuwa gidansu sai da dalili. Bai aune ba ya ga sun fito mota tare da Zakiya, nan ya sake mamaki, amma sai ya sake buɗe labulen windon don ya gansu sosai. A mamakinsa sai ya ga sun nufo saitin windon da yake, da sauri ya saki labulen windon. Har zai juya ya koma kan gado sai ya ji muryarsu suna magana ƙasa-ƙasa. Da sauri ya tsaya ya fara sauraron su. Jiya Mubarak ya ce, kin gane sis, in kin je ki nuna kin zo yini ne, ni na kawo ki zan zo na ɗauke ki. Kin san Sa'ada fa da surutu, sai ki bigi cikinta ki ji ina ne unguwarsu da kuma iyayenta. Kin ga in talakawa ne ta kwana gidan sauƙi, sai mu je mu yi musu ɓarin kuɗi, kin gane. Wata ‘yar dariya Zakiya ta ce, babu damuwa, Allah ya sa zan iya don mugun haushi suke bani daga Hafsa ɗin har Sa'ada. A hankali Mubarak ya ce, kin ga in mun sami information a kanta shi kenan.
Sai mu bi ta gidansu daga nan in ta yarda za ta aure ni ba matsala, in kuma ta ƙi kawai sai in saka a sato min ita na biya buƙatata da ita. Dariyar mugunta Zakiya ta ce, kaga ko Yaya Aliyu ya aure ta ba za ta yi daraja a gunsa ba tunda buɗe zai same ta, balle ma ba zan bari ya aure ta ba.